To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda suka kashe mutum 15, sannan kuma suka ɗauki wani attajiri a garin da kuma sauran talakawa, inda suka tafi da su daji domin a ba su kuɗin fansa. Ita dai wannan jiha ta Zamfara lallai tana daga cikin jihohin arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga suka hana su zaman lafiya ko da wani lokaci. Da matuƙar wahala in dai kana bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin ko gidajen jaridu, ka ce ka samu sati ɗaya lafiyayye baka ji an kai hari a jihar Zamfara ba, to lallai abin yana da matuƙar wahala. Abin da zai baka mamaki shine wannan rayuwar da muke ciki, kai kana can kana harkokinka, kana sana'arka, baka san mutum ba ma, ba ma ka taɓa haɗa wata alaƙa da shi ba, amma kuma shi wannan mutum yana nan ya sa maka ido. Duk inda kake shiga yana kallon ka, inda 'ya'yanka suke shiga yana kallon ka, ya san fitarka, ya san dawowarka, kuma ya san abubuwan da kake samu. To ko da wani lokaci kawai sai ka ji ya je ya haɗa baki da wayannan ɓarayin daji, inda zai ce ya gaya musu lallai Alhaji wane yana matuƙar samun kuɗi. To daga nan zai ba da lokacin da kake dawowa, inda za a zo a ɗauke ka, kai baka ji baka gani ba, a tafi da kai daji. Abin da ke ɗaure wa mutane kai, sai ka ga su wayannan informer ko da wani lokaci suna nan cikin gari, su kuma ɓarayin nan suna daji. To amma ta ya ake yi su wayannan informer suke sanin wayancan ɓarayi wayanda suke daji? To lallai wannan abin da dama mutane shine suke tambaya, abin yana kuma ba mutane matuƙar mamaki. Domin dai su informer nan mafi yawancinsu za ka samu wasu ko bindiga ba su da shi, iyakar su informer ne kawai su gaya ma ɓarayin nan ga inda za a yi a kama mutum. Yanzu wannan bawan Allah da suka tafi da shi daji, zai iya yiwuwa ƙila idan sun kai shi dajin nan su buƙaci kuɗin fansa, idan an ba su su saki wannan bawan Allah. Zai kuma iya yiwuwa ƙila ma ko an ɗauki wannan kuɗin fansa an ba su su kashe shi. Domin duk wanda ka ji an ce har gida an zo an ɗauke shi, to mafi yawanci wasu abokansa ne suke ba da sirrinsa, wasu kuma maƙotansa ne na kusa da su za su ce eh, Alhaji wane yana da kuɗi, su shirya a zo a ɗauke ka. Wani lokaci kuma idan har ma sun kama mutum sun tafi da shi daji, wani lokaci sai ka ga cikin waɗanda suka zo kama kan nan wasu sun sa liƙafi a fuskar su domin kar ka gane ko su waye. To kaga ma'ana duk wanda kaga an zo sace shi, kaga har an sa wannan liƙafi, to lalle waɗanda suka sa liƙafin nan sun riga sun san ka, kuma su ne suka ba da sirrin gidanka. Sai dai mu ko da wani lokaci mutanenmu lalle tsoro shi yake hana su su zama jarumai, kuma wannan tsoron bai hana su yi mutuwar shahada. Domin shi ɗan ta'adda idan ya kawo maka hari gidanka, tsakaninka da shi ba wai lallaɓawa ne ba, a'a, ka tsaya kawai ka natsu domin ka san ta ina ne za ka ɓullo mishi ka samu nasara a kansa. Amma da dama yanzu sai ka ga mutanenmu idan 'yan bindiga sun kawo musu hari, shine za ka ga suna tsoron su tunkari wayannan 'yan bindigan domin gudun cewar kar 'yan bindigan nan su kashe su. Kuma jin tsoron ɗan bindiga kar ya kashe ka lalle baya hana ya kashe ka, in dai har kwananka ya riga ya ƙare. To in dai fa ya kawo wannan hari, to mai faruwa za ta iya faruwa. Domin dai kowa ya san cewar halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, akwai gidajen talakawa wanda kullum sai an fita an nemo abin da za a ci, babu wannan abinci. To amma kwatsam kuma wai kana zaman lafiyanka irin wannan hali wanda idan an zo ba da sadaka za ka karɓa, in an zo ba da zakka za ka karɓa, wai kuma sai ka ga ɗan bindiga ya zo ya sace ka a irin wannan hali. Wai a gurinka kai da kake irin wannan rayuwa ta tsuntsu, kullum sai ka fita ka nemo, kuma wai a ce ana neman miliyan 10 saboda tsabar rashin imani. Sannan kuma wai idan 'yan uwanka ko 'ya'yanka sun ce babu wannan kuɗi, wai kuma sai a ce to lallai za a kashe ka a raba ka da duniya. Abin da zai baka mamaki shine shi fa mai cewa zai kashe kan nan bai yi alƙawari da Allah cewar ba zai iya kai gobe ko jibi, da kai da shi duka ɗaya ne a wajen Allah wajen mutuwa, amma ba fa wajen imani da Allah ba. Domin duk wanda kaga yana zuwa ya ɗauki wani shi a bashi kuɗi, to dama wannan kwanda kafiri da shi so dubu. Domin ko a kafirai zamanin manzon Allah akwai na amana waɗanda kuma sun zauna da shi lafiya, shi bai cutar da su.
Su ba, su ma ba su cutar da su ba, kuma har suka gama rayuwar ta duniya. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, duk wannan ta'addancin da ake yanzu a arewacin Najeriya, wai masu wannan ta'addancin fa wani lokaci wani sai kaga tare da shi kuke zuwa kuna sallah a masallaci ko da wani lokaci, amma duk wani hanya na ha'inci, na zalunci, na yaudara, ikon Allah, sai ga da wannan mutumin ake kullawa. Ko ba za ka taɓa sanin haka ba sai radda asiri ya tonu. Kuma su mutanen mu da dama idan suna yin abu ba sa tunanin fa akwai ranar da asirin su zai tonu. Su kawai ko da wani lokaci suna kallon cewar su masu wayo ne, sai su ci gaba da aikata laifi. Yau idan da ce duk wanda zai aikata laifin yana tunanin wannan laifin da nake aikatawa akwai ranar da asiri na zai tonu, idan kuma asiri na tonu, wannan laifi da nake abu ne mai haɗari, wannan laifi da nake abu ne wanda nake kama wani nake kashewa, ni ma fa idan asiri na tonu lalle na tabbatar za a iya kashe ni. To da mutane suna ayyana haka a cikin zuciyarsu, to lallai ba su dinga aikata laifi ba. Amma abin da suke ayyana shine ko da wani lokaci ni yanzu ina da wayo, idan na je na aikata wannan laifin lalle asiri na ba zai taɓa tonuwa ba. Domin mutane yanzu abin da ya fi damun su kawai shine duniya ba lahira ba. Domin duk wanda yake sa ran yanzu idan ya mutu ya yadda akwai wuta, ya yadda akwai aljanna, ni na tabbatar ba zai taɓa zuwa ya garkuwa da wani ba har ya kama shi ya kashe shi. Amma duk wanda kaga yau yana garkuwa da wani ko yana shiga gidanka ka aje kaya ya ɗauka, to wannan mutum bai yarda cewar ba za a yi hisabi a lahira, shi yasa yake aikata wannan. Ka tsaya ka gani, duk waɗanda suka yarda cewar akwai hisabi kuma suka yarda cewar akwai Allah 100%, daidai na ₦10 idan kasuwanci ya haɗa ka da su, za ka ga ba za su zalunce ka ba. Amma duk wanda ka ga yau ko kaya za ka ɗauka ka bashi ya riƙe wannan kaya raɗaɗan ya ce sai dai a lahira ya biya ka, to wannan in ka samu cikakken tsinanne tun a duniya ka nuna shi. In aka ce maka ina ɗan wuta, ka nuna wannan mutumin. Domin duk wanda ka ga yana wannan aikin, to aiki ne na yan wuta. Duk wanda yake so ya samu rahamar Allah ba zai taɓa wannan ba. Domin duk mutumi na gari an san shi yana koyi da fiyayyen halitta ne da kuma sahabbai da manyan malama wanda suke bin Allah, suke bin manzon Allah. Duk ko wanda kaga yau zai kama dan uwan shi ya kashe, ko ya karɓi dukiyarsa ya riƙe masa, ko ya kira ka a waya ya ma barazana ce ka kai kuɗi daji, duk irin wannan, to lalle ba su imani da Allah ba. Kuma duk wanda ya tashi da duk wanda ya sake mutu a wannan halin, to zai tashi guri ɗaya tare da Fir'auna da Karuna da Hamana da Lamaruzu da Shaiɗan, duka duk tutar su ɗaya ne, domin duka abu ɗaya suke aikatawa. Da haka duk kuma wanda ya tashi a hali na gari yau ya fitar da zakka, ya taimaki al'umma, ya ba da sarka, ya zamanto aikin shi kenan kullun taimako. Duk wani abu da Annabi ya ce a aikata na nagarta shi yake aikatawa. Ya gina makaranta ya ce gashi nan a zuba ɗalibai kyauta, ya sai littattafai ya raba, ya gina rijiyoyi. To duk wanda ya mutu yana wannan, da ya mutu da aljanna zai tafi, domin irin aikin da annabawa suke aikata kenan har suka bar duniya. To haka kuma duk wanda ya koyi da su yana irin wannan, to lallai ka tabbatar in ya mutu aljanna zai tafi. Amma wallahi duk uban da ya mutu yau yana zinace zinace, yana garkuwa da mutane, yana shan giya, yana ha'inta maƙotansa, duk irin waɗannan laifuka, to dama laifuka ne in wuta. Kuma duk uban da ke aikata su, to lallai ya tabbatar fa wuta zai tafi. Ko a duniya Allah ya rufa mai asiri, to ya sani fa idan an je lahira asirin shi to tonu. Domin mutanen mu suna ma abin da suka fi damuwa da shi shine Allah ya rufa musu asiri a duniya. Su sun yarda in an je lahira Allah ya tona musu asiri, saboda ita lahira su suna ganin abin wasa ce, kuma suna ganin lalle ba wani abu ne za a yi ba. Shi yasa suke aikata duk abin da suke aikatawa. Dan Allah dan Annabi ka danna mana subscribe.
A gaskiya na 88, gaskiya ni ban taɓa sanin ke wawuya ce, daƙiƙiya ce, baki san me kike ba sai yau. Ban taɓa sanin ke doluwa ce, wawuya ce ba sai yau, wallahi tallahi. Ai kowane ɗan adam yana so ya ga asirinsa ya rufu, kamar yadda ke ma kike son asirin ki ya rufu. Kwanaki nan ba miki bidiyo ma ana attempting ɗin bidiyon naki, kika zo kike mana kuka kina cewa wata tana bibiyar ki da sharri. Nan kwanaki wata kuma ta zo tana wai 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 ta ce miki wai sai ta ga bayan ki, bata ma nuna menene ma take so ta yi akan ki ba, ma kika zo kike mana kuka, baki san me kika musu ba. Wallahi kamar yadda kike son ke asirin ki rufu, kowane dan adam yana so ya ga asirin sa ya rufu. Kuma duk wanda ya rufa wani asiri, mutum ɗaya, in ka rufa mutum ɗaya asiri, wallahi sai Allah ya rufa maka naka dubu. Yanzu me riban ki? Me kika samu? Ba ke ta yi wa laifi ba fa, ba ni ta yi wa laifi ba, ba kowa ta yi wa laifi ba, Allah ta yi wa laifi. Tsakaninta ne da mahalicinta, tsakaninta ne da mahalicinta. Ba ta yi daidai ba, tabbas ba ta yi daidai ba, ta tafka kuskure, amma shirka ta yi shi ne tsakaninta da Ubangiji. Yanzu wannan posting ɗin da kika yi, mu taru a ce gaba ɗayan mu na duniya nan mu taru mu ɗauki hukunci mu kashe ta kai.
Zai hana Allah ya mata hisabi, Allah ya mata hukuncin da ya ga dama? In ya ga dama zai yafe mata, in ya ga dama sai ya mata hukunci. Amma abin da kika yi ba zai hana ko ɗaya ba. Da kuka ganta, maimakon ku mata faɗa, in ma za ku kai ta station ɗin ne, in ma menene, ku ja mata kunne ne. Tun da dai ta ga asirinta ya tonu, an mata terere, wallahi ko ba ku mata bidiyo ba za ta sake aikata irin wannan abun ba. Amma ki rasa abin da za ki yi, wai wai bidiyo da kanki da hannunki, kuma mace yar uwarki, ki zo ki ɗauki bidiyon ta kina yaɗa wa duniya ga abin da ta yi. To me riban ki yanzu? Wallahi wallahi Balkisu tafi ƙarfinki. Balki tafi ƙarfinki. A nan Abuja take zama. Wallahi mota ɗaya da take hawa zai siya gidajen ku, irin gidan ku guda 10. Kuma duk abin da ta yi ba wani ta yi ba. Kina cewa wai ta kila uban wani ne, kila kaninki ne, kila yayan wani ne, kila waye waye. No, neman duniyar ta take yi, kuma ba ita kaɗai take yi ba. In dai da a ce asirin kowa zai tonu, wallahi wani ko taka ƙasa ba zai iya ya fita waje a gan shi ba. Wasu suna cin jarirai, wasu suna shan jini, kowa ya sani, wasu gashi nan, amma kuma kowa tafiya yake yi saboda neman duniya, ba abin da ba a aikatawa. Saboda nata Allah ya nuna muku a idon ku. Maimakon ku san yadda za ku yi, ku ja mata kunne, ku ƙyale mata ta tafi, sai ki zo ki posting. Me kika samu yanzu? Me ribanki? Ki tunani mana, inda a kanki ne ya faru aka miki haka, ya zaki ji? Wallahi baki kyauta ba, wallahi tallahi baki kyauta ba, baki daidai ba kwata kwata. A nan dai baki burge ni ba, wallahi baki burge ni ba. Kuma ita Balkisu ta san ba ta yi ba daidai ba, amma kalle ta yadda kika maida ta abin tausayi. Kisa ta yi? Sata ta yi? Ba ta yi kisa ba, ta yi sata ba, shirka ta yi tsakaninta da mahalicinta. Wallahi in wannan ne halinki, ki daina, don wallahi tallahi ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu ɗau darasi, mu ɗau darasi akan tone-tonen asirin mutane, akan Babiyana. Kalli Babiyana, yanda Allah ya yanda ta zo tana kullum tana ƙoƙarin ta tona mutane asiri, amma Allah ya tona mata nata guda ɗaya, ya hana ta sukuni. To wallahi wannan in shine farkon yinki, karki ƙara, dan ba abu ne mai kyau ba. Kowane ɗan adam yana da sirrinsa, kowa yana da kashinsa a gindi. Kina laifi, ina laifi, kowa yana laifi. Duk mai rai in dai ɗan adam ne a duniya na, ba wanda baya laifi, sai dai Allah ya yafe mana. Amma wallahi baki kyauta ba, tsakani da Allah baki kyauta ba. Allah ya sa mu dace.
Kan wasu ƙauyukan Bakura a jihar Zamfara, inda suka kashe mutane da satar wasu da dama. Lamarin ya faru ne da safiyar jiya Lahadi har zuwa cikin dare. Lamarin da ya jefa mutane da dama cikin mawuyacin hali. Yankunan dai dama sun jima suna fama da har-haren 'yan bindiga. Honorable Ibrahim T. Tukur shine dan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar yankin, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Barayi ne na daji suka fito bayan aika-aika da suka yi a garin Jangebe da daren jiya, da safe jiya, ga daren jiya kuma suka biyo ta Ruwan Gizo a yankin Talatan Mafara, a inda da Ruwan Gizo da ƙauyukansa wajen mutum 11 gawakinsu ga su na wanda suka kashe, suka ɗauki wasu, suka kora dukiyoyinsu, suka biyo ta abin da garin da ake ce Masaturu a mazaɓar Damri da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, inda sun ka shigo ta nan Damri, inda sun ka wuce suka ɗauko wani daga wani ƙauye da ake ce Muturmi, nan suka kashe mutum uku, sannan suka hita bakin gari suka halbe mutum huɗu. Kusan in ce dai da dukiyoyin al'umma gaba ɗaya sun sa su gaba. Kusan in ce yanzu wannan yankin muna zaman ɗar-ɗar-ɗar.
Akalla mutane nawa aka kashe a waɗannan hare-hare?
A yanzu dai mutum 15 na aka kashe, sannan mutum huɗu na asibiti.
A garuruwa nawa?
Abin da ya shahi Ruwan Gizo da Damri. A Damri muna da mutum uku wayanda aka kashe. A nan Ruwan Gizo inda suka fito barayin zuwa ta soma wannan yankin namu, an kashe mutum 11.
Amma akwai mutanen da aka sace ne yayin waɗannan hare-hare?
To a yanzu gaskiya abin da ke gare mu, suna da wajen mutum takwas wanda aka ci sun kora. Da wancan shi wancan dama kamar shi suka je su doko.
Wato sun sace mutum takwas kenan.
Sun sace mutum takwas.
Wa suka zo ɗauka amma?
Sun zo ɗaukar wani alhaji ne da ke ƙauyen Turmi, muhimmin mutum ne mai arziki.
Sun ɗauke shi kuma?
Ai sun ɗauke shi, kuma sun haɗa da wayannan singin mutanen, kuma sun tafi su cikin daji, kuma sun kashe wasu, kuma sun halbe wasu.
Yawanci akan ce mutane ba su kira sun sanar da jami'an tsaro bayan irin wannan ta faru domin su ka ɗaukin gaggawa.
So Malam Imam, ina ka ga jami'an tsaron ma ga wanda a yankin Damri? Kamin a ce mutumin da ke Damri ya taho ya kawo a kawo mai ɗauki, so aika aika da bandit za su yi sun riga su yi ta. Domin an nisance da al'umma da jami'an tsaro. Kamin ma mu samu wanda za su yi mana assessing ɗin abubuwan da aka yi mana, wallahi Malam Imam, kusan in ce awa ta 3 ina trying na in samu in ji menene aka yi.
Yanzu ku me kuke so a yi, honorable?
So alhamdulillah Imam, mu dai muna buƙatar jami'an tsaro da gari mai ɗimbin al'umma da kuma 'yan kasuwa irin wannan wurin. Akwai buƙatar mu zama muna da jami'an tsaro with full arms wanda za su iya taimaka ma al'umman nan da ke wannan yanki. So kuma kaga irin yadda ake, za a ga an ɗauki mutane, kusan in ce gari ya wace, amma dai hawa yau kuma idan suka dawo za su koma zama wata fitina cikin fitina ta al'umma, domin babu wani wuri inda gwamnati ta tara ko kuma ta yi ta aza wanda zai zama kamar matsuguni ga mutanen nan. So al'umma ne ka rasa wuri, ka zan displace, kuma ka dawo cikin al'umma, kuma ka zan abun kyama saboda ba su da abun da
Honorable Ibrahim T. Tukur, ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar yankin Bakura a jihar Zamfarar.